Wallahi babu wannan ranar, babu ita. Ta sanadiyar haka ne ike faɗar haka. Innal ladzina yubayi'unaka, sai inna ma yubayi'una Allah. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Sai ya ce yadullahi fawqa aydihim. Allahu akbar. Me mutane suke so su gane, menene ike jan mutane suke kokonto akan shugaba? Wani irin abu ne zai ja ka ka dinga ganin wani abu a tare da shugaba? Eh? Wanda da duk ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe mashhadin shugaba bai bayyana ba sai nan gurin, to ya kamata, ba ya kamata ba, ya zama dole ka sallama masa. Ya zama dole ka san cewa shi ya zama dole ka gane cewa babu wata martaba a gurin Allah da ta kusanci martaban manzan Allah ma babu. Innal ladzina yubayi'unaka, kullun sai an maimaita ce da ya ce ka annama yubayi'una Allah, to da magana tana nan zaka iya sa hannunka ka ji dumin ruwan ko yayi zafi ko bai zafi ba. Amma yanzu wannan innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, to sai kai nesa da wannan gurin kamar daga nan zuwa al'arshi, nisan tafiyar ya fi ƙarfin ka matso kusa da nan gurin. Kawai ana zartar da hukunci ne, kai bawa ne to ka ce ka yadda kurin. Innal ladzina yubayi'unaka, cewa inna ma din shine tashin hankalin ai. Eh, inna ma ɗin nan da kaji an faɗa a cikin ƙa'idojin da ake yin ƙasaru, kaga sauran zaka ga da har haɗawa ake yi. To ita ku tallin tal ita inna ma ita gararinta ya ishe ta. Duk inda misali kaji inna ma ta zo, ai ana so a iyakance magana ne. Yanzu Ubangiji ba yana cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Fadin inna ma ɗin nan a farko daga cikin ayyumatu na mazahib ɗin nan, ina zaton al-Imam Shafi'i ne ya ce tunda Allah ya sa inna ma a farko, to idan baka nemo fuqara'u da masakinu da amilina alaiha da mu'allafatu qulubuhum duk sai ka hada su wannan guda takwas din, sai ka ɗauko zakka ka ka ce ga abin da Allah ya ce in ba ku. Saboda me? Saboda ya ce inna ma a farko. Cewa inna ma ɗin nan Allah bai yadda ka samu fuqara'u kawai ka ba su ba ka bar ragowar. Imamu Malik ne ya ce a wannan li din ita za a lura da ita, ta cewar wato ta mulkin su ce, in aka samu jinsi ɗaya ma daga ciki aka ba su tayi. To ita ce wannan inna ma ɗin aka ɗauko aka ce innal ladzina yubayi'unaka, masu yi ma caffan nan ya Rasulallah, suna sun zo suna durƙusawa, suna kama hannunka, suna yi ma caffa, ko za su rayu ko za su mutu suna nan tare da kai. Allah ya ce to wannan caffar inna ma yubayi'una Allah kawai, in ji Allah. Allah ya ce na rantse maka da girma na da buwaya ta Rasulallah, kawai da ni suke gaisawa, in ji Allah. Gashi kuma shi annabi bawan Allah ne, bawan Allah ne, Abdullahi wa rasulu. Allah ya kara masa tsira da aminci. Musa bayi su ka kama hanyar yi masa salati da kyau, ka riƙe hanyar da ya nuna ya ce a rayu a kanta. Ya zama da shau yake cewa malana siwa kafo hidaran sabaha masa'i, ka zama ba ka da wani aiki sai bin manzan Allah.
يريد نعم يعني بيعة الرضوان.
Yana nufin bai'atul ridwani.
أي إنما يبايعون الله ببيعتهم إياك.
Ai da Allah kawai suke mubaya'a saboda ta hanyar mubaya'an nan tasu da kai ya Rasulullah.
يد الله فوق أيديهم.
To.
يريد عند البيعة.
Yana nufin yayin wannan bai'a.
قيل قوة الله.
Wasu suka ce ai yadullahi fawqa aydihim, ai quwwatullahi ake nufi. To wannan kuma wannan kanin labarai ne. Daga baya ne yanzu muke so mu samu makama kuma. Makama muke nema. Inda to ai abin ya fi ƙarfinka. Sai ka ɗan nemi inda za ka ɗan kama ko wani allo in jirgin ya tarwatse gaba ɗaya. Ka ɗan rigi wani ƙarfi, ka ɗan riƙe wani abu. To shine nan za a ce ai quwwatul lahi.
وقيل ثوابه.
Wasu malaman suka ce a ce ladan Allah, yadullahi fawqa aydihim, ladan Allah za a ce.
وقيل منته.
Wasu suka ce a'a baiwar Allah za a ce.
وقيل عقده.
Wasu suka ce a'a ƙudurin wannan gaisuwar, wato ƙudurin ɗaura wannan bai'ar ake nufi kurum, shine yadullahi din.
وهذه استعارات وتجنيس في الكلام.
To wannan duk isti'arori ne da tajnisi a cikin zance.
وتأكيد لعقد بيعتهم إياه.
Da ƙarfafawa ga ƙulla bai'an nan tasu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وإذن شأن المبايع صلى الله عليه وسلم.
Da kuma bayanin girman sha'anin wanda ake wa mubaya'ar. To nan shine gwal ɗin, shine abin da ake nufi. Izamu sha'anil mubayi'i, girman wanda ake wa mubayi'an ne ta sa har Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
وقد يكون من هذا قوله تعالى.
To ta irin wannan ɓangaren ne ma zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي.
Ya ce falam taqatuluhum, ku sahabbai ba ku kuka kashe kafiran nan ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. To shine kaga aka faɗi wannan usulubi abin da ya faru. Falam taqatuluhum, ba ku kuka kashe su ba da kuka je yaƙin nan kuka ga duk an zubar da kafirai, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. To duk ba a tare suke da shugaba ba. To dan Allah yana so ya gaya ma shi ko ka gan shi tare da kowa shi daban yake. Don ba da haka ba ai tare da su shine komandan yaƙin ma. Ko ba shi yake cewa kaza za a yi kaza za a yi ba. Idan aka yi jam'in nan duk ba an faɗe su ba gaba ɗaya, sai Allah ya ce ba haka ake yi ba.
نعم.
Su ka faɗi sahabban daban, shi kuma halararsa ka faɗe shi daban.
صلى الله عليه وسلم.
Ba a haɗa shi da kowa. Ko da ‘yan uwansa annabawa sai ka ji Ubangiji ya ware shi, ya faɗe shi kuma sannan ya faɗe su. Haka ne. Ya ce wa mara maita, kuma ba kai ne kai jifa ba ya Rasulallahi.
نعم.
Amma fa shi akwai izra maita fa. Su ku sahabbai fa ba san da kuka kashe su. Shi ko manzan Allah, Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai ne kai jifa ba ya Rasulallah. Izra maita san da kai jifan nan. Allahu akbar. Ce walakin Allah harama. Ce wallahi ni ne ne jifan nan. Ni ne ne jifan nan. In ji Allah. Shine nace Shehu Ibrahim ya kayatar a nan da ya ce ramaita wa rabbi ma ramaita wa inna hasifatu jalali lil jalili fala ma'awa. Yace yanzu idan ka karanta wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, kai kana da wata makoma a nan gurin? Me zaka gane a nan? Sai dai abin da Allah yake muradi cikar kasaita shugaba ta ƙara cika zuciyarka. Ƙwarai. Allah ya ƙara mana shi.
وإن كان الأول في باب المجاز وهذا في باب الحقيقة.
To idan wancan na farko ya kasance a babin majazi ne, to wannan a babin haƙiƙa ne.
لأن القاتل والرامي بالحقيقة هو الله.
Domin mai kashe wannan da mai jifan nan a hakika shine Allah.
هو خالق فعله.
Shine mahalicin aikin nasa.
ورميه.
Da kuma jifan nasa.
وقدرته عليه.
Malam, shi kansa ran da aka yi jifan, malam, ai abin mamaki ne. A ce ɗan adam ya fi mutum 10,000. Eh? Ya fi mutum 10,000. Ka fa auna wannan abin mu musamman da muke rayuwa a yanzu. Yanzu nan za a ce ga wasu 'yan samari ba su fi su biyar ba. Sun ɗauko kokara sun shigo loko da gudu. Ya kaji yara a ce kai yaron da ya fito. A kukkulla ƙofofi saboda tashin hankali ake yi. To yanzu ba haka ba ne. Mutum 10,000 ne kowa da ga yawo jini na wuce a hannunsa. Shi kuma shi kaɗai ne ya fito yana cewa anan nabiyyu la kazib. Ana ibn Abdul Muttalib. Tuno yadda zaka ga wannan abun. Sai isauka daga kan alfadarin kuma ya sunkuya ya ɗebi ƙasan nan yana ta shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Kaji wani yare da aka yi mala. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi yasa ake so zaka ji galibin al'amura ka ƙyale ma'abota abu su yi zancen su. Zaka ji suna faɗa cewa qaribul mada lin nazirina ba'idu. Shugaba sai kaga ina da makusantar magana. Ta wani ɓangaren kana kallon sa sai kaga gashi nan hakika mutum ne sosai. Irin al'adu na ɗan adam gashi nan duk a cikin su yake. Amma ka tsallako nan gurin kuma. To in ka zo nan to baka ganin sama ba za ka iya ba. Wallahi ba zai gani ba. Babban abu ne sha'anin shugaba. Babban lamari ne annabi. Allahu akbar. Amma sai wanda Allah iya da ya gane haka. To mu je.
ولأنه ليس في قدرة البشر توصيل تلك الرمية حيث وصلت.
Kuma domin ai baya daga cikin ikon ɗan adam ya sadar da wannan jifan irin inda jifan ya je, da ya ɗebi ƙasan nan cikin tafin ‘yan hannunsa, ba fa hannu biyu fa ya ɗiba ba, hannu ɗaya ya ɗiba da i watsa musu, ba a taɓa ganin tsautsayi a duniya irin na wannan ranar ba. Malam yasa Shehu Yusuf na Bahani ya ce ka taɓa ganin, yasa duk wanda yake da jara'a a duniya in ya tuna ranar jifan nan to idan kai ya lissafa kansa a cikin sadaukai.
Na'am.
Ya yi haƙuri. Sai ka ji wai wanda ake bugawa irin gangi ɗin nan suna cewa wai wuya ko a ƙofar mata ko wuya a ina ne. Ba nan ba wuya a ko ina malam. Baka halarci ranar Hunainu ba, baka ga mashhadin Badar ba, ka ce akwai wani namiji a duniya? Malam ya ɗebi wannan sai na wannan mariƙin linzamin nan nasa Abu Sufyan bin al-Haris ya ce tun da Allah ya shi bai taɓa ganin mashhadin tashin hankali a duniya irin wannan ba. Ba kowa, an fashe gaba ɗaya sai mutum takwas, su ma suna bayansa a lokacin nan. Da iga abin ma ya kai ya kawo sai ima sauka daga kan alfadar ya yi gaba. Yanzu babu sauran wani mahaluki tare da shi, saura shi kadai. Kuma a haka ike so yanzu shine sakuwar sama. Da aka babu maganar wani taho. Yayi wannan aiki ya gama. Aka tara da iwatsa musu, a nan ne ganima ta zama kamar ruwan Jakara. Aka dinga ɗebo ganima. Ganiman nan kaf ɗinta ta manzan Allah ce. Izo da idin garabawa ko silin zare bai ɗauka ba. Ƙarewa kuma ice shi ma ya rabar da kansa a ran nan. Saboda ƙarfin samala. Isa yana daga abin mamaki, wai mutum yana da awon musulmi ne shi, mumini, kuma wai wani abu ya dinga ƙayatar da shi a duniya ba shugaba ba.
To dan baka san shugaban ba ne. Ba wani gurin kallo da wani ya isa ya zo yi wani abu wai a dinga mamakinsa. Zuwan shugaba mun ta han mamaki ke. Yasa da shehu ya dinga a wani baitinsa yake cewa ranar haihuwar annabi an ga abin mamakai kala-kala. Yace amma abin da duk yafi wannan mamaki shine bayyana zatinsa a duniya. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allahu akbar.
حتى لم يبق منهم من لم تملأ عينيه.
Har ma sai da izama a cikin kafiran nan babu wanda wannan tsakuwa bata cika idansa ba.
وكذلك قتل الملائكة لهم حقيقة.
Haka nan kisan mala'iku da suka yi wa kafiran nan a wannan rana shi ma hakika ne.
وقد قيل في هذه الآية الأخرى.
Hakika an faɗa a cikin wannan aya daban
إنها على المجاز العربي.
cewa tana cikin majazi ne na larabci
ومقابلة اللفظ ومناسبته.
da kuma Da kuma muƙabalar lafazi da kuma dacewarsa.
أي ما قتلتموهم.
Ai ku sahabbai ba ku kashe kafiran nan ba.
وما رميتهم أنت إذ رميت وجوههم بالحصباء والتراب.
Ba kai ne ka jefe su ba ya shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da ka jefi fuskokinsu da tsakonkwani da ƙasa.
ولكن الله رمى قلوبهم بالجزع.
Sai dai Ubangiji ne ya jefi zukatansu da firgici.
أي أن منفعة الرمي كانت من فعل الله.
Ai amfanin jifan nan daga aikin Allah ne.
وهو القاتل والرامي بالمعنى وأنت بالاسم.
To kaga Allah shine mai kashewa kuma shine yayi jifan da ma'ana, kai kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama da su da suna. Yawwa, to.
الفصل العاشر.
Wannan fasali na 10 kenan.
فيما أظهره الله تعالى في كتابه العزيز.
A cikin abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana shi a cikin littafinsa mabuwayi.
من كرامته عليه.
Na daga karamar da Allah ya bawa manzan Allah.
ومكانته عنده.
Da kuma matsayinsa a gurin Allah.
وما خصه به من ذلك.
To da kuma abin da Allah ya keɓanci manzan Allah daga wancananka.
سوى من تزم فيما ذكرناه قبل.
Wannan abin da muka ya tsaru a cikin abin da muka ambace shi gabanin nan gurin. Yanzu wannan fasalin na 10 wanda zai gama da shi bayani ne akan karamomin da Allah ya bawa annabi da kuma bayanin shugaba matsayinsa a gurin Allah da kuma abin da Allah ya keɓance shi shi kadai. Komai ƙarfin annabta da risala bai bawa mai annabtan nan ko risalan nan ba, shi kadai ya ɗauka ya bawa.
من ذلك ما قصه تعالى من قصة الإسراء في سورة سبحانه.
Yana daga wancananka abin da Ubangiji ya ba da labarinsa a cikin ƙissar Isra'i a cikin surar Subhana da kuma suratul Najmi. Waɗannan surori ne guda biyu. Suratu Subhana, subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. To wannan aya in ji alƙali ya ce ita ce ta farko. Sai kuma wan najmi iza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Malam kaji fa yanzu da Ubangiji ya ce wan najmi iza hawa, aka dinga bayani, aka kowa in fitilar da gwargwadon ƙarfin fitilarka da aka haska ma a zuciyarka gwargwadon bayanin da za ka yi. Sai kuma Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. To me ka sani akan ma dalla sahibukum wa ma gawa? To a nan ƙarfin lamarin sa yake. Aka dawo ana wa ma yandiku anil hawa, baya furuci akan son zuciya. Duk abin da ya faɗa Allah ne ce ya faɗa.
Duk bayanin da i Allah ne ice i wannan bayanin. Duk abin da ya yi wahayu ne, kuma wahayin fa kaka ɗauka irin wahayi ya fi ƙarfin yana cikin layin fa'auha ila abdihi ma auha. Wannan wahayin ba ko wani annabi bai samu wannan wahayin ba, sai shi kaɗai aka bawa. To saboda haka sai a cikin wannan jami gashi nan, to ya ce ita ma wannan jami kawai sai dai ka ɗauka cewa karama ce ta Allah da ibawa annabi sallallahu alaihi wasallam. To
ومن دوت عليه القصة من عظيم منزلته وقربه
da abin da kissar wannan jami da kuma subhana suka kunshe na daga girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
وقربه
da kuma kusancinsa da Allah
ومشاهدته ما شاهد من العجائب
da abin da ya gani na daga abubuwan ban mamakai a cikin wannan tafiya.
ومن ذلك
Yana daga wancananka
عصمته من الناس بقوله تعالى والله يعصمك من الناس.
Kariyar Ubangiji da ibawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga mutane. Yace wallahu ya'simuka minan nas. Idan duk inda ya shiga cikin haso hema, to kewaye hemar ake yi. Duk inda ya je bin sa ake, ana wasu a damansa, wasu a hauni, don gudun kar wani abu ya zo ya same shi, saboda kafirai sun matsa lamba. In ya shiga hema to kewaye ta ake yi, kar su zo su yi mar wani abu. To sai Allah, saboda kishin Allah mala sa duk abin da kake wa manzan Allah, billahi allazi la illa wa Allah yana kallon ka. Idan na kirki ne zai ma sakayya, zai ci gaba da ninninka maka baye-bayen da ba ma za ka tsammaci zai baka wannan baye-bayen ba. To kuma abin yana da tsanani idan mutum kuma ya taba shugaba kuma ko yi wasa da janibin annabi. Eh, ba wannan gurin ba ya fi ƙarfin ɗan adam ya yi wasa a gurin nan. Kar a yi wasa. To saboda haka yanzu ƙarara Allah ya aiko ya ce wallahu ya asimuka minan nas. A gaya maka ya Rasulallah, ana jin tsoron mutane kar su zo su afka ma, kar su zo su yi ma wani abu mara daɗi, kar su zo su yi maka rashin ladabi. Allah ya ce wa'annan da suka taru da makamai a hannunsu suna kare ka, ka gaya wa kowa ya tafi inda za shi. A sanar da kai cewa yanzu Allah ya ce ni ne zan zo in yi wannan aiki, ni ne zan kare ka, ni nake kare ka gabarin mutane, duk kowa an sallame shi yau. To ka gani, saboda ƙasaitar samala sai ina cikin hasumayen nan, heman nan, sai ya buɗe labulan hemar ya fito da kansa, ya ce kowa na sallame shi, ya tafi, na sallame shi. Ba su taɓa ganin ajayibu irin wannan ba. Shine aka faɗa, malamai suka faɗa cewa akwai mustashriqi, wannan aya ce ta sa ya musulunta. Da ya karanta ta ga an rubuta wallahu ya asimuka minan nas, sai ya faɗa kogin rayuwar shugaba malam. Ita fi bincike da ita tabbatar da wannan kissa, sai ce to ya rantse da Allah wannan daga Allah yake. Ya za a ce ka kurun ka ci duk kowa ya tafi? Sadu dan Abi Waqas kasu tafiya yi, ya yi tsaya, shugaba ya buɗe labulan ƙofar na ya ce me kake yi? Yace na kasa tafiya. Ce ita tafiyarka ba komai, ita tafiyarka. Mashadin yana da ban tsoro, kawai dai karanta ake a wuce, wallahu ya su muka mayan nasu, sai ka wuce. Ka san me ta kunsa? Allah fa mala, Ubangiji da kansa yake jawo hankalin bayi. Ɗazun nan ga ayar da aka karanta, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka gaya musu ya rasulullah, kai jakada na ne zuwa gare su duba kiɗansu.
Sai Allah ya ce ta yi fa su ce ba su gane wannan Allahun da aka faɗa ba. Ka gaya musu allazi lahu mulku samawati wal ard. Ka gaya musu ni ne sarkin nan da la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Allah ya ce ka gaya musu ni nake da wannan ƙarfin wannan masarautar, to ka gaya musu daga gare ni kake. In sun gane to shikenan, in ba su gane ba ma ba wani abu. Saboda haka sha'anin annabi yana da ban mamaki ƙwarai. Allahu akbar. Yasa nake tuna wa ƴan uwa kullum wannan aka zo irin wannan gurin, dan uwa da ya zo ya ce da ni in raka shi gun shehi, wasu wasi ne yake damun sa a zuciyarsa. Ya gaya wa shehi ya ce in na zo sallah ma sai labaran ban dariya sai ta zo mun, sai ta zuwan mun, sai in rasa yadda zan yi. Ƙarshen ta har sai sallan ma na ƙirƙira dariya a cikin ta. Ai shehi yana kashin gida sai tashi ya zauna, ya ce matsala ka kwaɗe ce tak. Yace shugaba ne ba kai wa hidima sosai, salati ne ba kai wa annabi da yawa. Ce in sha'anin annabi ya shiga zuciyarka, dariya ta isa ta zo gurinka. Sai je ka je kai ta yin salati yanzu, kar kai komai, ka kai wa annabi salati. Ai da idawo malam shikenan, ce abu ya tafi. Dai ana tare da manzo Allah ina wasa, wasa ba zai yiwu ba wallahi. Yasa babban burin Yahudawa mutane su nesa nesa da sha'anin annabi, su nesa nesa da sha'anin shugaba, a shigo tsindin a nuna musu mutum ne kamar kowa. Da yake nan burin duk wanda yake ba makiya sun samu burinsu, sun kama ka inda ba za ka iya kubcewa ba. Shugabanmu ba irin kowa ba ne, irin kowa ba ne. Baka ji sufa ce suke ce masa suke alfardul jami'u, zaman turikaba shauki an hulmu jama'a, sunansa kenan mujammau bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a, sallallahu alaihi wasallam.
Wa qawlihi ta'ala,
Da faɗin Ubangiji madaukakin sarki,
wa idh yamkuru bika alladhina kafaru al-ayata.
To kalli wannan ayan ma, wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tunda ice wallahu ya su muka minan nas. To yanzu ka ji ma abin da ya faru ga taron da Qurayshawa za su wanda shedan ya zo taron saboda ƙarfin sharrin da aka hada a ran nan. Ranar da suka ce ko a kama shi, me za ku yi? An zo za a shige ga wani tsoho a bakin ƙofar. Malam, wani abu za kai daga ina kake? Ce shekun min najadi. Ni daga najadu na zo, na zo ne don ba ku shawarwari masu. Suka shiga da shi. To yanzu ya za a yau so ake a yi ta ta ƙare gaba ɗaya. Kar ba za a yadda da'awar nan ta shugaba ta ci gaba ba. To a ɗauke shi, a sa shi a ɗaki, a rufe shi, a gina ƙofar ma. Sai a dinga jefa masa abinci yana ci, ya dawwama a haka. Kaji shedan ya ce da su wannan dabara ba ta da amfani. Baka san ma me kake cewa ba. Baka san akwai wani abu da yake fitowa daga kirjinsa ba ruwansa da bango, a haka zai tarbiya almajiran nasa. Yace a hakan nan yana kullan sai dai ku ji abu ya lulluɓe ku gaba ɗaya an gama da ku. Yace to a ɗauke shi a kai shi can wata ƙasa a ajiye shi a dawo. Yace to a gwara wannan ɗin ma ta farkon. Kuna barinsa ya tafi wannan sati ɗaya zai baku. Zai dawo da rundunar da ai sunansa mahashudun mahafudun. Haka sai da Ummu Ma'bad haka ta faɗa. Shi inda duk isauka birni ne malam. Wanda aka kwasa ke shi ya tafi can ya dawo da rundunar da ba za ku iya da shi ba. To shine Abu Jahil sai ya ce wa a kirawo 'yan banga A ba su makamai su zo ƙofar gidansa su tsaya, idan ya fito ga abin da za su yi masa. Daka da Banu Hashim da wannan Banu Zuhura, wato dangin Saida Aminatu az-Zuhuriya, ya ce ba za su iya da ƙabilun Larabawa ba. Shaiɗan sai ya ce za ka ra'ayin sa'ib, wannan ra'ayin ya yi daidai. Ashe a daidai lokacin nan rahoto duka Allah ya ɗau rahoton da suka yi. Yanzu fa gwamnati duka sai ta wasu take sawa masu fararen kaya. Yanzu irin masu fararen kayan nan watakila suna nan ma suna ɗaukar rahoton da muke yanzu, za su je su rubuta rahoto. To shi shugabanmu Rabbul Izzati ne ke rubuta masa rahoto. Wa iz yamkuru bikal, ga rahoto ya faru, ga labarai ya Rasulullah. Abin da ya faru yanzu, an zauna ne a gidan shawara, suna ba da shawarar cewa liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna. Amma duk sun gama shirin su, ni ko na gama nawa shirin gaba ɗaya. Inji Allah. Allahu akbar. To yanzu to ita ma wannan ai kaga karama ce. Karama ce Allah ya bashi. Ya gaya masa ya ce ga abin da aka shirya, duk shirinsu ya kammala. Allah ya ce ni ko tuni na gama warware wannan shirin gaba ɗaya. Karka damu. Shi sa ya buɗe ƙofa ya fito wasu da daddare. Da Allah ya ce to lokacin fita hijira yayi, ya buɗe ƙofa kawai ina waje alna min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Kamai ga takubba masu guba, ya zo gabansu ya tsaya kur, yana ɗiban ƙasa ma yana zuzzuba musu a kansu. Ba za ku iya komai ba, za ku iya ba, ba ɗan adam ɗin da zai iya da shi wallahi. Duk ruɗin kai ne. Mu gamsu da shi, mu yadda da shi, mu miƙa wuyanmu zuwa gare shi baki ɗaya. Lamari duk agunsa Allah ya tare shi. Barai. To mu je.
وقوله
Ga kuma wata magana ta Ubangiji.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
In ba ku taimaki shugaba ba to haƙiƙa Allah ya ce tuni ma na taimake shi. Ai na taimake shi. Da aka taimakon bayi me zai masa? Babu abin da zai masa. Allah ya taimake shi. Sallallahu alaihi.
في هذه القصة
Da abin da Ubangiji ya ije ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kissa
من أذاهم
na daga cutan nan tasu.
بعد تحريهم لهلكه وخلوصهم نجيا في أمره.
Bayan su ne suna ta bibiyar inda za su yi masa abin da bai dace ba, da kuma zuwansu suka je suka taru ana yin mitin akan lamarinsa.
والأخذ على
Da kuma ainihin wato yadda Ubangiji ya kame gannansu yayin da ya fito gabansu. Ai kaji abin da aka ce, ba bacci Allah ya sa musu ba, ba kuma idan su bi ba. E, ƙarfin aiki aka yi kurin agun. E, na uku ne ya bayyana. Shi ba bacci ba, shi ba ido biyu ba. Wannan sai a sha'anin annabi. Har yau ba wanda ya san me suke yi a wurin nan. Saboda ga takubba a hannunsu, ga idanuwa a buɗe, amma ba labarin, ba su san inda suke ba. Ga numfashi suna yi, amma kuma shi sa malaman tarihi suka ce wani sahabi yake faɗa cewa duk wanda izuba wa ƙasan nan babu wanda ba a yi layya da hira na Badar ba. Ashe duk ya kashe su gaba ɗaya. Ya fita sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kame gannansu yayin fitarsa.
وذهولهم عن طلبه في الغار.
Da kuma wato rabkanarsu ga barin neman manzan Allah a cikin wannan kogo, kogon Sauru kenan. Shine kogon Sauru, shi ba kowane ke iya zuwa ba wallahi. Ina da wahalar zuwa kogon Sauru har yanzu.
To nan shugaba ya shiga da shi da Sayyidina Abubakar suna shine garu ɗin da Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani.
وما ظهر في ذلك من الآيات.
Da abin da Ubangiji ya bayyana shi a cikin wancanan kana daga ayoyi. Wani aka ce suka zo cikin garin Maka, bayan sun je duk ba a gano shi ba. To duk wanda ya samo shi za a bashi dinare 2,000 da taguwa guda 200 za a bashi, jajayen raƙuma. Duk wanda ya kawo labarinsa. Ba shi ne Sarakatu ya fita ba, ya je haka bai samu ba. To wani ya gansu ra'ayil aini, ya ga inda suka tsaya ba. Ce to shikenan, bari ya tashi ya shiga cikin gari. Shine ya shiga cikin gari, zai je ya samu su Abu Jahil ya musu bayani ya ga manzon Allah, a zo a je a taho da su. To tun da ya shigo garin nan, duk wani ilimi sai da Ubangiji ya goge masa kwakwalwarsa. Malam sai ya shiga wannan unguwa, ya shiga wannan gida, lafiya, sunansa ma ya manta sunansa. Haba malam, Allahu akbar. Ya juya nan, juya nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, haka ya kare rayuwarsa gaba ɗaya. Malam na shugaba ba a wasa da shi, sallallahu alaihi wasallam.
ونزول السكينة عليه.
Da kuma saukan nutsuwan nan a kansa. Sai da nan Abubakar ya firgita, ya ce ga sunan a bakin kogon nan ba, abu ɗaya za su yi kawai su kama mu, su zuro hannunsu su ja ƙeyata nan mu fita. Shugaba ya tashi ya ce me faru? Ya ce ai utina, utina ya Rasulallah, an kama mu, magana ta ƙare yanzu. Ya ce magana ba ta ƙare ba. Ce ma ba duka isnaini Allahu salisuhuma. Yanzu kai tsoron wayan nan kake ji ma? Sai na Abubakar kawai sai ga shugaba ya sake kwanciya. To daga nan sai gane ashe ba ɓuya suka shiga yi ba. Gaskiya nan ba ɓuya ba ce, kawai wani aikin Allah aka shiga yi. Tunda ya ce ba wata magana kurun, kar ka ji tsoron komai. Sai ga halara tana bayanin abin da ya faru. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai koma ya kwanta. Sallallahu alaihi wasallam. To shine na aka irga da ita wani zulu sakinata alai, da saukan nutsuwa gare shi.
وقصة سراقة بن مالك.
Da kuma kissar Suraqatu dan Maluku dan Ju'shumu.
حسب ما ذكره أهل الحديث والسير.
Gwargwadon abin da ma'abota hadisi da kuma sira suka ambata.
في قصة الغار.
A cikin kissar wannan kogo.
وحديث الهجرة.
Da kuma hadisin hijiran manzan Allah.
الكوثر.
Yana daga gare ta wato faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki, haƙiƙa na baka alkausara ya Rasulallahi.
فصل لربك ونحر إن شانئك هو الأبتر.
To wannan sura inna a ɗaya na kalkausar, kaga aya uku ce, kalmomin ta ba su fi 10 ba. To shikenan ita ma kanta tana daga cikin karamomin da Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam.
أعلمه الله تعالى بما
Ceto ne ya ansawa maƙiyin shugaba masu yi masa jaye. Duk mutumin da iwa shugaba wasa, Allah ya ɗebe masa albarka. Duk wanda ya rashin ladabi ga annabi, Allah ya ɗauke masa albarka, ko ya sani ko bai sani.
تعالى إن شانئك هو الأبتر.
Allah ya ce haƙiƙa mai aibata ka ko maƙiyanka shine mai yankakken baya.
أي عدوك ومبغضك.
Ai maƙiyanka ko masu jayayya da lamarinka.
والأبتر.
Al'abtaru shine alhaƙiru, Wulaƙantaccen abu. Allah ya ce duk duniya ba wulaƙantaccen abu irin maƙiyinka ya Rasulallah. Babu wani abu, wani wulaƙantaccen abu a duniya irin wanda zai raina janibin manzan Allah. Babu maki wulaƙantaccen abu a duniya irinsa.
أو المفرد الوحيد.
Ko kuma al-mufradul wahid, wanda ba shi da kowa, ba shi da albarka ko ta gamin gafari ko ɗaya. Ƙazanta ce su kawai. Innamal mushrikuna najasun. Saboda haka annabi girmama shi, wannan shine mabda'in farko abin da Allah yake nema a gurin kowa. Allah ƙara masa tsira da amma, Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi, Allah ya sa mu kaucewa. To haka ne, to gashi mun zo wannan karatu, to kuma siffar duniya kenan. Yasa shehi yakan gaya mana cewa ba fa zama za a yi ba, wucewa fa za a yi. To tunda wucewa za a yi, ka sanya kake ciki. Gaskiya al'amura duka a bi su a sannu sannu, a bi su cikin sauƙi, tarihi ake yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta musu. Maulan mu shehi Allah ya jaddada masa rahama. Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya taimaka masa. Yadda ake ƙoƙari faɗi tashi akan tsaya da shi, sai dai Allah ya saka masa da alheri. Daga ƴan uwa baki ɗaya nan addini, to wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu sabati, Allah kuma ya sa dukkan al'amuranmu mu fuskanci Allah da su. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da a zo makarantar mu ta tafsiri da abin da halifa ya fara kenan. Ba wani abu ne ilimi ba, amfani a yi amfani da shi. To shi amfani da ilimi a hakika shine ilimi. Duk wannan abubuwan da ake yi babu abun da ake nufi da su irin mu samu kusanci da Allah, mu samu kusanci da manzon Allah. Su ne ainihin muradin kafa su. Haka kuma da wannan niyyar shi kakan nawa dalilin da ya sa ya kafa abin kenan. Allah ya saka masa da alheri. Kuma ya faɗi wannan manufar ya fi adadin lissafi. Kullum aka yi zai ce jama'a ba fa karatun jarida muka yi ba. Magana ce wacce yanzu duk an faɗi waɗannan abubuwa to a yi aiki da su. Duk abin nan da aka karanta yanzu so ake yi ganinka da shugaba i canja, soyayyarka da annabi ta ƙaru, halayenka su canja, saboda ka ji maganan manzan Allah, ka ji lamarin ƙarfin shugaba. To da wannan shine ribar wannan karatu. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah kuma ya raya wannan zawiya ta mu. Magabatan mu Allah gafarta musu. Wannan Ramadan da muka shigo, Ubangiji Allah ka karɓa aikin da za mu yi. Allah ka yalwata mana duka waɗanda ba su da hali, Allah ka ba su hali. Allah ka ƙarfafi masu hali da taimakawa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda muka rasa ɗin nan Allah ya gafarta musu. Muna da marasa lafiya suna gidaje da yawa, wasu suna asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.